قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Litinin, 8 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 30 ga watan Janairu na miladiya 2023. Muna cikin wannan wata na Rajab kamar yadda muka yi bayani, inda jilsoshi suka gabata muna tattaunawa a cikin rayuwar wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu shi a cikin irin wannan wata mai albarka, shine Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, shine Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu. Kuma muna cikin duba gwalagwalan wasiƙunsa na cikin wasiyoyi da kuɗubobi na jawo hankali, musamman ga mu matasa waɗanda muka kasance a irin wannan zamani, cewar duk inda mutum yake akan gwadabansa ya san daga inda yake, kuma ya san a inda yake, ya san inda ya dosa. Saboda manufar Maulana Shehul Islam, kamar yadda muke ta bayani, manufarsa ya sadar da mutane zuwa ga Ubangijinsu Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya sadar da al'umma zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To muna cikin wannan risala ta biyu wacce asalinta mutanen N'Djamena aka yi wa in N'Djamena ƙasar Chadi, amma al'ibratu bi umumin lafazi, muna duban umumin lafaz, saboda babu wanda zai ji an ce masa Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma ka ce kai ka san komai. A'a, za ka iya jin inda ka samu nukusani. Shi yasa kamar yadda shi maulanmu Shehu Abul Fatai ya ce ya tattaro waɗannan rasa'il, ya tattaro su ne dan karan kansa da kuma ɗan zamaninsa da duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai shi kan haka. To mu ma muna yi ne dan karan kanmu. Saboda haka karatu ya ja lokaci a jiya, wannan kuɗuba ko wannan risala ta wasiya mun so a ce mun karkare ta a jiya, to amma lokaci bai bayi ba. Kaɗan daga ciki dai mun duba abin da ta yi bayani bayan bismillah, bayan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa. Shehu Ibrahim ya yi godiya ga Allah, Allah nan wanda ya sanya bibiya ko biyayya ga bayin Allah waliyai, wato bibiya tana zama rabo da tsira, kuma Allah da ya sanya soyayya ga bayin Allah ta girmama su da sadar da umarninsu, hakan ya zama riba, ya zama samun rabauta. Sannan ya ce tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a bisa shugaban kasantattu mutum da aljan kenan, manzan Allah kenan, wanda manzan Allah yake faɗa a cikin ma'anar abin da ya faɗa cewar an gina musulunci akan rukunai guda biyar: kalmomin shahada ko kalimatai shahada ko kalimatai shahada, ma'ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kenan, sannan sallah, sannan azumi, sannan zakka, sannan aikin haji ga wanda ya sami iko na zuwa aikin haji. Ya ce yardar Allah ta tabbata ga khalifarsa, khalifar manzan Allah alal idlaqi, wato khalifa na hakika kenan, shine Shehu Ahmad Tijani, wanda Shehu Tijani ya ce idan kun ji wani abu daga gare ni to ku auna shi da sikeli, ma'auni na shari'a, abinda duk ya dace da faɗin Allah Da faɗin manzan Allah. So ku riƙe shi, ni na faɗa. Amma abin da duk ya saba da faɗin Allah da faɗin manzan Allah, in dai fa kun san ma'aunin, sai fa mutum ya san ma'aunin. Kada abu ya sha hankalinka baka gano ba, kuma Allah ne ya faɗa, manzan Allah ne ya faɗa. Kaga nan ƙalubale ne na ayi karatu kenan, ayi ilimi, kamar yadda muka yi magana a jiya. Ya ce abin da ya dace ku karɓa, abin da ya saba ku ƙyale shi. Shehul Islam ya ce bayan haka, daga marubuci wanda sunansa yana nan bayan rubutunsa zuwa dukkanin masoya waɗanda suke a N'Djamena, wato ƙasar Chad kenan, wato shi ya zuwa ga masoyansa. Mun yi bayani a jiya cewa ana nufin duk masoyi na duniya, duk masoyi, duk ma musulmi in ya ji zai ƙaru. Kuma gida ne na mahaifinmu mai biyayya ga Allah, shine Ahmadu Kar da Sayyidi Abubakar Biddai da ɗan uwansa Muhammad da masoyinmu Fajak Chiyam da Muhammad Matta. Ya duk lissafa waɗannan dai gaggan akabiru na wannan gari ko na wannan zawiya ko na wannan halka. Ya ce kowa da sunansa da asalinsa gaba ɗaya da keɓantattu ‘yan uwan juna wanda suke jinsi ɗaya ko dangi ɗaya da ma waɗanda ba dangin ɗaya ba. Ya ce to na yi sallama gare ku, ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ku da rahamarsa da albarkatun Ubangiji, daga madadin nan na jagoran mu, majibancin lamarinmu ta Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Muka yi magana jiya a nan cewa duk burin ƙasan Shehu Ibrahim yana ƙasan Shehu Tijani ne, yana zaunawa a ƙasan Shehu Tijani Abul Abbas. Ballantana wani zai ce muna fifita Shehu Ibrahim akan lamarin manzon Allah, wane mutum? To Shehu Tijani ma ba za ka yi muƙarana da shi da sabon manzon Allah ba, ballantana ka danganta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya ce daga madadin majibincin lamarin mu sha Tijani, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara halayenmu da halayenku. Allah ya kyautata makomanmu da makomanku. Allah ya azurta mu da mu da ku daga daɗin imani. Allah ya azurta mu da daɗin yin gaskiya a cikin bautar Allah tsantsa da tsayawa da ba da haƙoƙin Allah shine Allah. Eh, mu ba da haƙoƙin Allah shine Allah. Allah ya rubuta mu, Allah ya rubuta ku a cikin fayil na masoyansa shi Allah ɗin. Allah ya sa mu daga cikin tsarkakan bayansa. Allah ya jibinci lamarinmu gaba ɗaya, daman shi ke jibintar lamarin masu gaskiya. Duk wannan jiya mun karanta shi da larabci mun fassara, saboda so muke risala ta shiga ciki gaba ɗaya. Wannan na jiya ba sai an karanci nassin ba, sai dai maimaitawa da Hausa. Ya ce bayan haka, haƙiƙa ɗan aikenku masoyinmu mai gaskiya ya zo gurinmu, shine Abubakar Jaji. Allah ya saka muku daga ayyukan da kuke mana, Allah ya saka muku da alhairi. Ya ce ina yin wasiya gare ku, kuma ni ma ina yi kaina wasiya da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ga al'ummar farko da suka zo kafin mu kafin ku, kuma ya yi mana wasiya ma ya yi maku wasiya da abin da ya faɗa a cikin nassin Alƙur'ani. Me Allah ya yi umarni ga bayin Allah na farko? Shine jin tsoron Allah, jin tsoron Allah a ɓoye da fili, jin tsoron Allah. Shi jin tsoron Allah, yaya jin tsoron Allah yake? Maulana Shehu Islam ya ce jin tsoron Allah shine sadar da umarnin Allah, ka yi abin da Allah ya ce ka yi, shine jin tsoron Allah. Ba wai da baki ba, ka ce kana jin tsoron Allah kuma kana keta shari'ar Allah, wannan wasa ka zo da shi. Ya ce sadar da umarnin Allah da nisantar hanin Allah. Shehu Ibrahim ya ce mafi ƙarfin abubuwan da aka umarta, abin da Allah ya umarta, kiyaye sallah guda biyar, sallolin nan guda biyar. Je mun yi magana akan wannan sallah, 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 kuma mun faɗa a cikin jigo a cikin risalolin Shehu, inda duk za ga Shehu Ibrahim ya kawo, zai kama maganar tsoron Allah, shagaltuwa da ibada, maganar yawan zikiri, yin sallah, salati ga annabi, yabo ga annabi, ɗaukan haƙuri a bisa cutarwar halitta, Ƙoƙarin isar da saƙon manzon Allah, kyakkyawar mu'amala, girmama halittar Allah, girmama ɗan adam. Waɗannan za ka yi shi Ibrahim yana ta kira a kai, saboda babu wanda ya samu asarar duniya da ta lahira wanda yake wulaƙanta mutane, wanda bai san darajar ɗan adam ba, bai san darajar mutane ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma maganar darajar ɗan adam ba, duk halitta annabi yana girmama ta, mai wutsi da wadda take sandarariya. To abin da Shehu Ibrahim yake gaya mana kenan kullum, ya ce kiyaye sallah a cikin jam'i, kuma yana daga cikin in za mutum zai karɓi ɗariƙa, sai dai mutum ba zai karɓa ba. Muƙaddami wanda yake da izini sai ya gaya ma ɗariƙar Tijjaniya an za a karɓa, dama ba alƙawari ka ɗauka wa kanka, sunan abun bakance ko ka kira shi alwashi. Sai an ce to yana daga cikin sharaɗin batijjani kiyaye sallah a cikin jama'a, sai dai inda larura, maganar bin iyaye, maganar in mace ce ta biyayya ga mijinta, da makamantan irin wannan daga sharaɗin da sai ka yarda ba a shan taba, ballantana a ce mutum ya fake da yan Tijjaniya ko almajiran Ibrahim ya sha sama da taba kamar kayan maye. Duk wannan ba aikin bayan Allah ba ne. Shi yasa aka ce idan mutum zai karɓar Tijjaniya ana baiwa kangararre, amma da wannan sharaɗi, domin ya yarda ya daina kangaras. Mutumin da ya zo yana shaye-shaye aka ce ba a shan taba, ba a shan, to ai daga nan in ya yarda ya daina kenan, ya ɗau alƙawari ga Allah. Shehu Islami a cikin hudubobinsa da haka za gani ya ce da dai da sallah a lokacinta, tare da kiyaye hukuncin tsarki na ruwa, kada mutum ya kallafa wa kansa yin taimama bayan kuwa babu dalili, kamar yadda muka magana a jiya. Wannan yana nuna mana cewa duk mutumin da zai ƙirƙiri wani abu na son zuciyarsa da sunan Tijaniya ko da sunan Faiza, to ya sani jagoranta Khalifa Shehu Tijani, Khalifar Sayyidul Wujuji, Allah hakikati ya gaya ma gaskiya kuma ya fita haƙinka, ma'ana ya fita haƙin mu. So ya ce abin mamaki, dukkan mamaki wanda yake dangantuwa zuwa ga Allah ko dangantuwa zuwa ga Shehu Tijani, kuma a ce mutum wai baya sallah akan lokaci. To balantana kuma wanda ba baya yi, kuma wanda baya yi akan lokaci, lallai akwai abin mamaki. Ko kuma baya yin tsarkin ruwa, wai ya ce zai yi taimama, yana da'awar cewa shi wai yana da uzuri. To ai uzuri ba dawwamamme ba ne, uzuri na wucin gadi ne. Da maganar taimama, da maganar cin mushe, da makamancin irin wannan da aka ce ad-darurat tubihu mahdurat. Shi ma ya ce ad-darurat tubihu ba'd al-mahrumat ko muharramat ko ma'zurat. Ad-darurat tubihu al-ma'zurat, tubihu ba'd al-ma'zurat. Wani ɓangare larura take halattawa, akwai abin da duk larura ka dole ka hakura. Shehu Ibrahim shi ya kawo wannan tadili tunda ya ce a wajen da ni hakan da jabar da kasari lana ni wakilu sirri sirri. Da malamai suka tafi akan ad-daruratu tubihul ma'zurat, larura in larura ta samu tana halatta abin da shari'a ta hani. Shehu sai ya ce a'a, ad-daruratu tubihu ba'd al-ma'zurat, larura tana halatta wani sashin abubuwa ne. An tambayi Shehu to kamar ya? Sai ce da aka ce larura tana halatta wasu abubuwa da shari'a ta hana, kamar mutumin da yake jin yunwa zai mutu, ya buƙatu, ya halatta ya ci mushi. Ya halatta mutum ya ci mushi, wanda bai samu ruwa ba ya halatta ya taimama da makamancin wannan. Ya ce to amma akwai abin da Allah ya haramta, ba wata larura da za ta halatta. Shi Ibrahim abin da ya kawo ya buge bakin masu tambaya, sai ce kamar mutum a ce ba shi da aure kuma sha'awa ta kama shi, sai a ce an halatta masa ya zina? Sai a ce an halatta masa ya zina? Ba za a halatta masa ya zina ba. Ballantana a zinar mafi laifi mutum ya zina da mahaifiyarsa, to shari'a sai ta halatta masa? Za ta halatta ba. Saboda haka a nan dai Shehu Ibrahim a cikin wannan nassi na wasiƙarsa ya nemi mana nuni mai taka tsantsan daga ƙirƙirar abin da yake son zuciyarmu ne kawai. Dama abubuwa guda biyu kamar yadda muke faɗa suke cutar da halitta, suke cutar da duniya: daga jahilci sai son zuciya. Wani jahili ne daman bai san abin ba, wani kuma ya sani amma ya kasa tsoron Allah, ya girma cikin aikinsa da son zuciya. Saboda haka mu guji son zuciya, Allah ya tsare mu daga son zuciya. Sai ya ce uzuri baya dawwama kuma baya gama duk kabila. In wani yana da lura, wani ba shi da ita.
Ma'ana mutane sun yi lalaci, sun dinga yin taimama, to su yi a hankali da ma kuma makamancin wannan. Shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ya yi ta ne dan abin mamaki ko dan tsoratarwa. Ya kawo inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ta'ajjuban, dan mamaki, ko taziran, dan tsoratarwa. Domin akwai irin wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko la ilaha illallah wacce take zuwa dan mamaki ko kuma dan tsoratarwa. Mutum ya ga abin mamaki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai kaza kaza, ko kuma dan tsoro, dan a firgitar da wanda yake kan abu. To anan ba wai iya taimama ba, kamar yadda mun yi magana, mu da muke da'awar musulmai ne, muminai, musulmai, musamman wanda yake da'awar sufi ne shi, to fa yana kan wani abun hawa ne, akwai sauri amma akwai haɗari. Dama matakan guda uku ne yayi ko? Akwai al-islamu, akwai al-imanu, akwai al-ihsanu. Wanda yake cikin musulunci iya nan bai sami imani ba, haɗarinsa a cikin musulunci wato bai yi girma irin na wanda ya gashi musulmi gashi mumini ba. Misalin su, ala sabilil misali, mutumin da yake tafiya ne akan babur sai ya haɗari, wala karyewa ake magana ko su targaɗe da makamancinsu, shi za a tambaya. Amma wanda ya samu karo na mota da haɗarin mota, ana maganar mutuwa ne ba, an mutu ko yaya, haɗarin mota kenan. To shi babur kaddara shi a muƙamul islam ne, shi sa haɗarinsa ba zai kai nan mota ba. Mota ita ce muƙamul iman, na ba ta fahimta. In ta yi haɗari, wala Allah karerewa aka yi ko mutuwa aka yi, za a tambayi wannan. Haɗarin mota kenan. To haɗarin cikin imani kenan. To amma wanda ya tafi gidan ihsani, wanda yanzu duk wanda yake da awa sufi ne shi, musamman wanda yake da awa shi dan faiza ne, magana yake ba a muqamul ihsan. Al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Muqamul ihsan, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kullu man 'alayha fan, wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bi nafsihi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wannan a mukamin isa ne muke magana. To mukami fa ka hau jirgin sama ne mai gudu, akwai saurin zuwa, amma hadarinsa ba kyau, ita ce faila. Shi sa ga karanta wannan shine wajibi a kan mu 'yan yau. Hadarin faila yanzu nan za ta sada ka da manzo Allah da yardar Allah, amma ban ka ɗauko ba daidai ba, hadarinta babban bala'i ne. Jirgin sama ne, duk lokacin da aka ce jirgin sama ya yi bindiga ya faɗo, ba maganar haɗarin babur ne akwai karaya ko targaɗe ba, ba maganar haɗarin mota ba ne gidan imani, maganar gidan isan ne kawai. Tambaya za a yi, ba su wani a ciki, ba su lissafi za a yi kawai da inda wani shi kenan. In haɗin jirgin sama ya haɗari, sa'a ne ma ka gano naman wane ne wannan, saboda man da yake cikinsa na ƙonewa ne, har ƙarfe ci yake. To haɗarin jirgin sama babu kyau. To haɗarin faiba yanzu yanzu ne za ka sadu da Allah, yanzu yanzu ne idan baka samu cikakken direba ba, in ya kula kunda da kai a cikin jirgin sama, da kai da shi da jirgin duk babu naku, amma da kuka shiga, amma sauran jirage suna nan. Kuma ba za ka taɓa ganin haɗarin jirgin sama ya hana hau jirgin sama? To don ka samu rubabban direba ko kun yi bindiga sannan aka fara shiga. To saboda haka ya hatara, wannan shine a gaya ma yadda al'amari yake, a fita haƙƙi ala har ballat. Shehul Islam ya fita haƙƙin mu. Kuma waɗannan risaloli kamar da muka faɗa, Shehu tun yana ɗan shekara 30 zuwa 31 da makamancin wannan yake nuna ma wannan, saboda gudu tare ka tsira tare. Saboda haka yake gaya mana, ku tuba zuwa ga mahaliccinku, maƙirƙirinku, shine bari albari min ghairi shakalin sabiqi kenan. Yace ku kashe kawunanku, wannan shi ba alhairi. Nassin ga mutanen Annabi Musa ne, amma shi nassin yana cikin al'umman manzon Allah. Kashe kai a nan ba wai ka ɗauki bindiga ka harbe kanka ko ka yanka kanka doka ba, a'a, sai ka koma cikin hadisin manzon Allah sai ta baka ma'anar wannan aya. Raja'ana min jihadil asgari ila jihadil akbari. Mun da daga ƙaramin yaƙi, yaƙin da za a je ai suka da mashi, ai harbi da kibiya, ai sara da takobi, amma idan an dawo bayan an ji rauni, Manzo Allah ya ce mun dawo daga ɗan ƙaramin yaƙi, yanzu saura babban. Sahabbai su ce subhanallah ya rasulullah, wanne ne babban yaƙi? Sai ce jihadun nafsi, yaƙi da son zuciya. Shi yasa zuciya Allah yake dubawa. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum walakin yanzuru, inna ma yanzuru ila qulubikum. Ko inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Saboda haka yaƙi da zuciya, son zuciya. Ya ce Islami a inda mun kwana ya ce ina umartar ku da karanta wazifa tare da yan uwa, jami'i kenan. In ba manta ba a nan muka kwana akan wannan nukudar magana zuwa wazifa. Mun dan faɗa abin da za mu faɗa gwargwadon fahimta, cewa batija ne fa yana da washi batija ne amma baya wazifa, ko yana wazifar amma kullum shi kaɗai yake kuma babu dalili. To fa ya sani yayi watsi da harkar ɗariƙar Tijaniya, yana da buƙatar tajdidi. Shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu a nan ma akan a cikin wannan wasiƙa ta mutanen N'Djamena, in ba a manta ba a jiya abin da muka yi na biyu, wato azima ce. Ya ce duk mutumin da bai je waje wazifa sau ɗaya ba kuma babu gaira babu dalili, to ba mu ba shi ba shi ba mu. Allah ya kiyaye.
Amin.
Ai an tuna a nan ko?
Na'am.
Har wani bawan Allah yake cewa to ai ta mutanen jam ne ce, ta mutanen N'Djamena ce zai yi wayo ya fita. Da yake ya ji duka ne wata ba ya zuwa kullum. Sai na ce a in falala aka ba su ai tara kai da kai. To tun da ku hakan ne wannan ɗin ma da kai za a raba. Yauwa, da kai za a raba. Ya ce duk wanda ya batta sau ɗaya, muna cikin shafi na 8 ɗin kenan.
Na'am.
Duk wanda ya batta sau ɗaya bayan isar takardar mai zuwa gare shi, to mu mun yi baran-baran da shi, baya tare da mu, ba ma tare da shi. Shine fa nahnu bura'u minhu wa laysa minna wa lasna minhu. Daidai na muka kwana, an gane ko? Baya tare da mu, ba ma tare da shi. To a kiyaye wannan. A gaskiyar magana kalma ce da za a ganta kaman ba ta da yawa ko? Eh, wanda ya bata so ɗaya bayan isar takardar nan zuwa gare ku, bayan karanta ta zuwa gare ku, bayan yanzu da muka ji kenan, bayan yanzu kai da kake gani na ko za ka ji ni gaji kana batija ne ka dawo alƙawari babu gaira babu dalili ka shantake ka daina zuwa wazifa so ɗaya ma fa ba ka tare da Shehu Islam, ba tare da kai. Duk da mun yi magana, akwai kowace magana tana zuwa a dalilinta, a wanda lokaci take, amma dai almuhim mutum ya mai da kai akan aikin da yake yi. Almuhim mutum ya mai da kai akan aikin da yake yi. Idza kunta fi amrin fa kun fihi. Lallai akwai waɗanda suna cikin zawiya, ba na nufin wai iya zawiyan mu nan nake magana ba. Akwai waɗanda suke suna da zawiya, amma waɗanda suke cutar da tsarin zawiya kuma su ne babu aikin fari ba na baki, su shantake su bar da'ira hanhai ba kowa muƙaddami sai iya waɗanda suke ‘yan gani kashe na lamari. Wannan ba daidai ba ne. Ita harkar ɗariƙar nan ko harkar addini ba fa harkar ɗoki ba ne, ba wai sai a iya harkar ɗoki iya na taro na ɗan wani lokaci za a zo ba. Eh, idan lokacin taro ya zo, a zo a yi taro na maulidin manzan Allah ko maulidin Shehu Tijjani ko maulidin Shehu Ibrahim ko wani abu na tattaunawa na wata walima, amma kada mu samu al'amarin iyaka na biki da ɗoki. Aiki ne na dindindin. Saboda haka yana da kyau duk wanda suke da zawiya, kamar yadda za mu samu a cikin wannan risala, raya zawiya da ayyukan ibada. Yawwa, za mu ci gaba yan uwa. Shehu Ibrahim ya ce fanahanu ma salaka tariqatana illa man amila bima na amalu bihi ma ashabina. Kaga wannan karatu ne shi ma gingime me. Shehu Ibrahim ya ce fanahanu, haƙiƙa mu, ma salaka ɗariƙatana, ba wani wanda zai ce ya shiga ɗariƙar nan tamu da gaskiya, illa man amila bi ma na amali, sai wanda yake aiki da abin da muke yi. Eh, ai da yawa za a ga mutane sai iya taro za su dame ka, kuma suna kusa, sun ki shiga ai aikin nan da su, kuma suna ta da'awa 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 da'awa. To aiki ne na kullum, aiki ne na kullum. Ba yadda za a yi kawai iyaka ɗan buƙatar ka shekara sau ɗaya kawai kake so a biya ma buƙatar ka, shikenan ka kaɗa kai ka tafi. Aiki ne na dindindin, sai wanda ya zo ya aiki irin yadda muke yi, Allah ya saka shi Ibrahim da alheri. Yace sai wanda ya aiki irin aikin da muke, amma ka zo kana ta alfahari, kana alfahari kawai, ka ki dawwama akan abu. To wannan ba daidai ba ne. Dawwama ake nema. Sai wanda yake aikata abin da muke ma'a ashabina, da wanda suke sahabbanmu ne, abokan tafiya ne yau da gobe. Karatun nan fa jinsa nake a zuciyata. Wallahi ni nake jin me shau yake faɗa a nan, me shau yake faɗa. Ka ji fa cayi fa nahnu ma salaka dariqatana illa man amila bima na'malu bihi, sai wanda yake aiki da abin da muke kansa ma a sahabina, tare da waɗanda suka san mu muka san su, sahabban mu. Eh, ai da yawa wasu waɗanda za su so kawai suna ɗoki. Wallahi kiɗan ka na jiyo ne, kwata-kwata ma bai san inda manufar shebara ta shiga ba. Wai raina mutane muke ba. Wallahi za ka je ka samu mutum bai ma san ra'ayin jagororinsa ba kwata-kwata, har ma gaza yake da wasu makiya bai sun zo sai su bauce shi, kuma ga carbinsa a hannu. Eh, ko ba maganin irin wannan? To kukan kurciya ne muke magana. Jawabi ne. Wala budda min tajdidi tauba. Shi Ibrahim ya ce ba makawa, dole sai mun jaddada tuba zuwa ga Allah fi kulli waqti. Shi kullun so ake dan adam ya zama sabo fa a halara Allah. Kullun so ake dan adam ya zama sabo. Service ɗinka, network ɗinka ya zama bai yanke ba. Kullun abin da ake nema kenan. Wa bi kulli maqami, a kowane makami kana muƙamin number one, da ka je na biyu sai kai ƙara tuba ga Allah. Allah, tuba muke, ashe da can ma ba mu ba da haƙƙinka daidai ba. To sai ƙara ma na uku, sai gane ashe na biyun ma ashe da ma baka san girman Allah ba. Sai a ƙara ma na huɗu, sai gane ashe da a lokacin da kake a na uku sai baka san girman Allah ba. Kullum haka ake so bawa ya dinga samun taraki, baya baya ba. Ma'a dawami muraqabatillah, tare da dawama da muraqaba ga Allah, ga ka ga Allah fi sa'iril awqati, a dukkanin lokuta, wal anfas, da nan farfashi, amalan bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa aiki ne da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me manzon Allah ya faɗa? Mun gaya muku, shau ba shi da abin kansa, daga Allah sai manzon Allah. Annabi ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi, ku yi wa kanku qiyamul laili, ku yi wa kanku faɗan ta nutsu, ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku. Kai ka san ina ne kake da kuskure. Ni Aminu, ina nake da kuskure? Ya kamata na san wannan. Kuma idan wani ma ya gano mun kuskure na, masa jingina in gode, kada ce ma sabina ne. Aisha Bara zai gaya mana a cikin wata risala da muke yawan karanta ta a Maulidi ko? Yace idan wani wanda kuke ganin makiyin ku ne ko dan adawa ku ne, ya ce kuna da laifi guri kaza da kaza da kaza. Shehu ya ce to ba faɗa za ku yi ba, ku tsaya tsai inda wancan mai kallon kuɗin, mai monitoring ɗinku, yana observation ɗin me kuke yi, da ya faɗa kuna yi. Idan kuna yi, to sai ku ce masa ma Allah ya saka masa da alheri. Domin shi mutumin da ya gano laifinka ya ce kai mai laifi kaza ne, ai gyara kayanka ne ko? Ba zai zama sauke mu raba ba. Kamar mutum ne kana tafiya rafa rafa ka ta daloli ko ta yan dubu dubu, amma fa sababbin bugu ba, eh? Sababbin bugu ko suka faɗo akan titi, sai ya ce wani kayan da kuɗinka. Da Allah ne ya kamata ka yi wannan mutum godiya? To a gaya maka guri kaza kana da laifi, da ka gyara kaza. Wanda duk ya gaya ma haka, ko da shi da sunan adawa ya gaya ma, to ka gode masa. Aka shebaran ya gaya mana, ya ce to ai Allah ne ma ya suturta mu, ɗan adam ai mai kuskure ne. Ya ce idan ku mutum ƙage mana, to sai mai haƙuri, shaidar Allah ta isan mana. Haka ya ce ai fa ilmun lahi ya kafina. So haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kan mai hisabi kafin ai mana hisabi. Shi ya ci gaba da cewa wajtahidu fi sidqi, ku yi iya bakin ƙoƙarin ku wajen kamanta gaskiya, ku tsaya akan gaskiya, fi mu'amalati sayyidikum, abusa mu'amala da shehinku. Duk wanda yake jagoran ku, shehinku ne, muqaddamin ku, ku tsaya tsakaninsa da gaskiya. Allah muna godiya, Allah muna godiya, muna kai gaisuwa Da godiya ga halaran manzan Allah. Muna kai gaisuwa da godiya halar Shehu Tijjani, muna kai gaisuwa da godiya halar Maulana Shehu Ibrahim. Mun Allah ya haɗa mu da mutane na gaskiya, mu dai muna godiya wa Allah gaskiya. Musamman a wannan halara muna a ran bakin al'umma gaba ɗaya muna godiya. Eh, saboda Allah ya koro mana mutane shekarun nan 30 ba kaɗan ba, abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Domin yana koro mana mutane na gaskiya, na amana, wanda duk irin waɗannan abubuwa da ake ji suna kamantawa gwargwadon kamantawa. Allah ya ƙara dafa mana, kuma Allah ya daɗa tsarkake manufofinmu da mu da dukkanin al'umma gaba ɗaya, na dukkanin zawaya da dukkanin al'umma. Ya ce ku yi mu'amala ta gaskiya da jagoran wa maulakun ja majibanci lamarin bi haisu la yajidu wahidan minkum haisu nahahu, ta yanda zaka kiyaye ku kiyaye ta inda shehin ku ba zai samu ɗayan ku cikin abin da ya hana ba. Shine wa arda shekaka walau abakaka lakinnahu lil khairi kad hadaka wa haris alal awqati ayyi hirsin ko wa hazar min an tubla bala naqasi. Aka shi bana faɗa cikin rula dai kai kuɗayin zama da shehinka, ka yi taka tsantsan, ka nemi tsari da kada a jarrabe ka da taƙaitawa da gujewa halaras. Dama tun farkon cewa garin murabbiyan ko ce wala yafqiduhu haisu amarahu, lalle kowane ɗayan ku ya taka tsantsan kada shehinsa ya rasa shi inda ya ajiye shi, abin da ya umarce shi. Ka lura me ne gudunmawa a halar shehinka, wace dama Allah ya baka da iliminka da dukiyarka da damarka da ƙarfinka da nomanka da nemanka, cikin inda zai zama nan aka aje ka, nan halara take so kai aikin a janabi na hidima a halarar Allah da manzan Allah shi ta shi sai ka kiyaye wannan damar da aka baka. In shara ce Allah ya baka dama a zauye shehinka, kai riko da ita ta hanyar sai ka samu abin nema. In zuba ruwa ne, in mene ko menene, ka kiyaye wannan shine ladabi. Wa iyyakum wa mulabasati shay'in min al-muharramati. Shehu Ibrahim ya ce na hane ku ahir ahir da sanya tufafi na haram. Na hane ku da sanya tufafi na haram ko wata shiga wadda ta haramta. A nan gurin nan yana da buƙatar dogon karatu. Wannan gurin da Shehu Ibrahim yake magana, ya ce na hane ku da sanya tufafi na haram. Asalin tufafi libasu takawa, Shehu Ibrahim yake mana magana. Kada mutum ya sanya wa kansa aikata baɗala, aikata haramun, aikata kaba'ira. Kaga tufafi ne marɓarna, an gane yayi. Tufafi na aikin kirki ake so mutum ya siffantu da shi. An gane ko? Su ne fassara ta farko da ya kamata mu gane da ya ce wa iyyakum wa mulabasat shay'in min al-muharramat. Na hane ku daga cuɗanya daga wani abin da yake nassan qur'anan wa sunnatan haramun ne ƙarara a ga ka shiga ciki dumu-dumu. Na hane ku. Shau ya hana mu, amma kafin ya hana mu Annabi Muhammadu ne ya hana abin. Kafin Annabi Muhammadu ya hana abin, Allah ne ya hana abin. Saboda haka duk mutumin da zai ɗauko halayya ta ɓarna ta baɗala ya shigo cikin 'yan faiba Shehu da ita, shigo ne ba aikin faiba ba ne. Muna gaya wa duniya wannan, ba wai iya ɗan Tijjaniya ba, har mun kirai muke gayawa ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Ka ji abin da ya faɗa da kansa. Kar ka yi aiki da jahilan cikinmu, kar ka yi aiki da aiki masu son zuciya cikinmu, ga masu aikin abin da suka faɗa. An gane wannan?
Na'am.
Sa tufafin haramun, ma'ana aikata abubuwan da suke haramun a nan shi yake nufi. Sai mu dawo kuma ciki su kansu tufafin nazare da lilo da auduga, su kansu tufafin da yake iya na mata ne, mata ne suke sa tufafi, ba na maza ba ne. Annabi ya hana namiji istimali da kayan mata, ba daidai ba ne. Kayan da yake maza na maza ne, Haramun ne mace ta zo ta istimali da shi. Amma idan kaya ya yi ishtiraki, maza suna sawa, mata suna sawa, to ba laifi ba ne. Ta cikin wannan kuma Alƙur'ani ya umarci manzan Allah, ma'ana Allah muke magana, ya ce wa amur bil urfi. Haka Allah ya gaya manzan Allah, ka yi umarni da abin da yake al'ada ce. Saboda haka a nan da yawa 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya, 'yan faiba, suna da matuƙar kusuri a bisa fahimtar fiƙihun faiba. Suna da kusuri takaituwa akan fahimtar waye Shehu Ibrahim. Wallahi ba ina nufin na san shi ba, ni ban ma san shi ba, amma ita faiba kamar mota ce, wani a cikinta taya ne, wani a cikinta inji ne, wani miro ne, kowa da aikinsa, an gane ko? Wani hangen nesa yake da shi a cikin aikin, wani ya fahimci kimiyyar faiba gwargwadon fahimta. Kogi ne Shehu Ibrahim, kogin Atalanta ɗin nan kowane ne, waɗancan garin su ce suna gefensa, waɗancan garin su ce suna gefensa. To Shehu iya gwargwadon yadda ka fahimta, abinda wasu ba su gane ba har yanzu. Shiga ta urfu, yanzu kai kana ɗan Hausa Fulani a arewacin Najeriya, musamman a nan, a wace jiha muke? Ai a Kano muke, a birnin Kano. To almajirin Shehu Ibrahim yanzu wanda yake Wari ko Delta ko Ebonyi, ko jihohin kudu maso gabas ko kudu maso yamma, shigar su dan sun sa short da facing cap da necktie sun shiga limamai misali, ko kuma limamin Amerika ko ƙasar Turai, shigar su kaga tun a cikin Ahalari ai an gaya mana wa tukrahu salatu fi sarawili. Ina so a fahimci karatun nan da kyau. Wa tukrahu salatu fi sarawili, ba haka yake ba shari'a? Wa tukrahu salatu fi sarawili illa idza kana fawqa shay'un. Makaruhi ne sallah da dogon wando kawai. Da mutum zai samu dogon wando ya jawo shi rufe masa iya cibiyarsa, inda ya rufe iya gwiwarsa. Eh? In aka yi sallah, sallar ta yi, sai dai karhanci ne. Kuma ko da liman ne, yanzu limamin Juma'a mai lamba ta ɗaya sai ya ce ya fahimci wannan karatun na fiƙihun Ahalari, ai makaruhi ne dai a yi sallah da iya dogon wando kaɗai. Eh? Sallah ta karɓi ko ba ta karɓi ba? Sai sa dogon wando turi kwata ya ja shi ya rufe masa iya cibiya. Ana jiransa a sallar Juma'a, ya zo da sanda yana dogarawa a tuɓe. A Kano nake ma wannan maganar, a arewacin Najeriya. A tuɓe liman dama kuma ƙato ne kaddara. Ya ɗauko sanda yana dogarawa, daga shi sai tiri kwata tumɓursa, ma'ana waje ba komai, zama ba komai. Yana shigowa cikin guduwa za a yi. Ya yi gamo. Sai dai a kai shi can gidan masu taɓin hankali. Da hankalinsa, da Allah ba shari'a yake ba. To wallahi mu a nan arewacin Najeriya ko shot ɗin masa ko singileti bata isa ba. Eh? Kai ba singileti ba, ko da ya sa dogon wandon, eh? Kot ya sa kai ba hula ya zo ya tsaya a gaban mutane a arewacin Najeriya. Kaga ai ya zo da bambara kwai. Kuma ga shi a shari'a ɗin ma, wannan ba da shari'a muke magana. Bai saba wa shari'a ba misali. A abinda mutumin arewa ya sani kamar Kano, Kaduna, Bauchi, Katsina, Jigawa, Yobe, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Neja, liman ya sa riga, ya sa ya ciki da riga da wando ya ciki, ya sa babban riga, inda wata alkyabba ya sa, inda wani rawani ya sa. Eh? Shi aka fi so saboda al'ada. To yanzu matasan mu su gani suke wata shiga da suka ga ta wasu muta a can daidai ne, amma a naka ɓangaren baka da usulubin da'awa kwata-kwata. In so kake a fahimce ka ba za a fahimce ka ba. Yanzu wancan liman da na kwatanta da ya to da wando kaɗai, da Allah yaushe zai ci za a fahimce shi? Za a fahimce shi a masallacin Juma'a? Ai kawai makeje dama mun ci a sauke limamin nan, dama mun gaya muku da aka je ɗan iska, wai bai sa riga ba ne shine ɗan iska. Eh? Abin da muke kira ga matasa a nan a taƙaice, shigar kanta a wani wuri kake? In dai shiga kake nema ta kamala, shi bara ya koya ma yadda ake yin ta.
Shehu Ibrahim ne mai dressing a zamaninsa, yana da kayan sawar da a ƙasar Senegal ma ba mai su. Malamai da suna ganin takashufi, jin yunwa da gaja da gaja da goro da ƙazanta shine walitaka. Shehu ya ce ba haka bane. Kul man harrama zinatan lahi ɗin nan da Allah ya faɗa, ai ta yado. To kai da ka gaje dressing sai kai na urfu. Eh, da muka ce ai ba uniform bane, ba muna nufin waɗanda suka yi anko da kyakkyawan shiga ba, eh, ba su muke nufi ba. Ko sun sa fararen kaya, sun sa ko wata koriyar hula ce a don su, kamar da ake zago Qur'ani, ai ba ana sa kaya ɗaya ba, ko a maulidi ana sa kaya ɗaya, ko wani jagora adansa fararen kaya da koriyar hula ko baƙar hula ko jan hula ko wata kala. Wannan ba wannan muke nufi ba. Abinda muke nufi, matasa su yi shiga kamar ta dada ɗin nan, ko rashin aski ko rashin wanka ko rashin wanki, su tsammanin wannan ne faira. Sai kai tunanin dan girman Allah, a urfinka, a al'adar wajenku, wace hikima kake so ka isa ta ka ƙaro wa lamarin Allah jama'a, ka ƙaro wa lamarin manzon Allah jama'a, ka ƙaro wa lamarin Tijjaniya jama'a, ka ƙaro wa lamarin faida jama'a? Dan girman Allah, a inda kake wannan da ta sa kai sha'awa ka kai kira da urfu, ai ba za su saurare ka ba. Don kai haka baka fahimci kimiyyar faida ta Shehu Ibrahim ba. An fahimta yi wannan kenan. Akwai sauran magana nan. Allah sa wannan risala ta gamu yau, domin wannan gurin ya tattaro abubuwa. To ina kuma waɗanda sun je sun sayo alkyabbu tafka tafka, manya-manyan kaya, amma su ba malamai ba ne, suna da buƙatar su koma makaranta tun daga alifin ba'un. Don wallahi wasu suna da buƙatar alifin ba'un. Irin wannan tafka tafkan alkyabbu da rawani da ɗan kwagiri ana ɗingashi ɗingis ɗingis, a zo shi jahili, mabiya jahilai, ai mana abuwa da wannan lahajar, ban saba yin ta ba, kama ce shi jahili, mabiya jahilai zo sun zauna sun koyar daga ko matsayin su firfita ne su waye, ya sa wa kansa girma da ufar ɗalibu wani matsalubu, ya hallaka kuma ya hallakar. Kuma a cikin wannan tafarkin akwai wannan. Eh, to wannan ai taka tsantsan da wannan. Amma ba makasudin aikin me a zuciyarka dan zatin Allah. To ɗayan ɓangaren kuma ga malami masani wanda yake abun koyi. Shehu ya nuna mana sunnar manzan Allah, rawani, gemu, kaza da siffa ta mutanen kirki. Ka samu mutum shehi ne, muƙaddami ne ko khalifa ne babba, amma shi kuma yana tafiya kansa ko rawani babu, an watsar, an mai da rawanin da sauran irin wannan, kuma wai ana kallon su gidadanci. Ga malami har malami, amma ya ƙi ma shigar kamala ta malamai. Shi ma a nan akwai matsala. Kamar yadda wancan da ake kallon sa jahili ne, bai san bihin ba, kayan a kasuwa ya so yake ruɗe jahilai, kai kuma kake ganin to mu yanzu mun san komai, mu yanzu kayan ma na manya ba ma za a sa ba, kowa dai gan ya samo ne. Zuciyarka Allah yake kalla. In dai kana jin wani wai irin barin sa ƙananan kaya ma in na fara buɗe baki a san ni kowaye, kai ma kana da matsala kenan. Kamar yadda wancan yake da matsala. Eh, kai ga surorin magabatan ka nan kullum cikin rawani, cikin kamala, eh, cikin jamala da koyi na kyau, kai sai ka zubar, sai ka bar wa waɗancan wannan shigar, kai kuma kai ba wannan shigar ba. To a zahiri, a al'adance, suwa jahilai za su bi? Wancan za su bi. Ka ba da gudunmawa a ciki. Sama da ƙasa ne fa karatun nan, gabas da yamma ne karatun nan. Ko wannan ba shi ke amfani da cikin al'ummar mu ba. Kaga waɗanda kalifofi ne, I'm sorry to say, in ji bature ko za mu kai a yan uwa wannan kalifofi shehannan da sun cancanta mu dinga ganin su da rawani, mu dinga ganin su da alkyabbar, mu dinga ganin su da daraja irin wannan. Kuma haka iyaye suka yi ko kakanni, amma sai suka watsar su kuma. To su ma dan girman Allah a duba wannan mas'alar. Wala Allah akwai saddu zari'a da kuke so ku isa. To su kuma waɗannan yara masu gigi ba su daina wannan shigar ba. Yaro ba kowa ba ya ɗauko sanda, ƙafarsa lafiya lau, ba gurgu ba ne, amma ɗingis ɗingis.
An tunzura shi ya zama shehi. Allah ya kiyaye mu da wannan haɗari. Kowane ɓangare fa sai an duba. Almuhim, duk abin da zaka ka dubi zatin Allah tun farko, shi Ibrahim ya gaya mana. An gane yayi. Amma ba za a yi ko ba kusa ba. Kuma da zarar wani ma wala Allah da ɗan karatunsa da zai gaya mutane Allah da manzon Allah, da zarar an ba shi kayayyaki ko ya ɗinka ya sa, sai wasu dinga, ai tun da kuka ya fara rawani, ya fara alkyabba, ai da'awa yake, ai ɗan haƙiƙa ne. A'a, ku kirawo shi, ɗanku ne, jikonku ne, da za ku yi masa nasiha. Kaga ashe kenan duka muna cikin kwaɗo, kowa da nasa laifin wallahi. Na fata abinci wannan. Kiyaye wannan mas'ala ta Shehu radiyallahu ta'ala babba shi. Mu dai mun ga yadda Shehu yake da jamala, har yanzu mun ga yadda mabiyan Shehu ga ai ba abin ai bai nisan da za a ce an manta ba. Eh, idan bera da sata da dawa tana da wari, sai a kiyaye. Idan mutum ya sanya sutura ta girma ta daraja, a zuciyarsa har ga Allah ya san shi ba kowan kowa ba ne, wannan shiga ba ta cutar da shi ba, ado ne. A yayin da wani kuma yana ganin shi bari ma ya sa 'yan ƙananan kayan, ba sai ya sa rawani ba, da sai ya kaza ba, ai kawai wannan ya zama gidadanci ko ya zama da'awa ce. To zuciyarka Allah yake duba. Yanzu kai kana ra'ayi, kai kana riyawa, kai ba ma sai saka duk an taba ka aji malam. Wannan ma ka faɗi inda muka baro ba Shehu ya ce san bayyana hijabi ba ne? San buyan fa ai shi ma hijabi ne. Kamar yadda san shora ya zama hijabi, to san buyan ma hijabi ne. Allah ya tsarkake manufanmu. Allah ya tsarkake manufanmu. Domin muna kallon abubuwan da suke afkuwa a cikin wallahi tarurruka muke shiga a kowace lokuta. Ka je ka tarar da yaron da ko matashin da wallahi ta har ga Allah ba abin da ya sani a cikin addini, amma za ka samu shi yake firfitar ko daga kai ba ya yi a gabansa, ko ba a gani ne ma, ko daga kai taufa ɗalibar matsalu. To amma ga waɗanda ya cancanta su ɗora wannan ko sadda zari'a suke dan kar a ci gaba da can, to kuma ci gaba ki. Allah ya kiyaye mu. To muharramat asali dai wato sabo Shehu Ibrahim yake nufi da wannan libas din, su ne libasin muharramat. Shehu shi fal haramu yajru ila nari, aikata haram yana ja mai yi zuwa wuta. Wa iyyakum wal gafalata, na hane ku da rafkana, fa innal gafalata asalu kulli khadi'atin, domin rafkana ita ce asalin dukkanin kuskure. Wa shahawatin, da sha'awa, wa su'i adabin, kuma shine dalilin munana ladabi. Li'anna al-haqqa jalla wa ala yaqulu, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin hadisul qudsi, man kashaftu lahu an asma'i, duk wanda na yayi masa hijabi ya san sirrukan sunayena, alzamtuhu adaba. Gwargwadon kusacin bawa ga Allah, gwargwadon ladabin bawa ga Allah. Idan Allah ya yi wa bawa hijabi ya kusatar da shi, abin da ake nema ladabi. Wa man kashaftu lahu an kamali zati, wanda na yayi masa hijabin cikar zati na, alzamtu ladaba, sai in bashi inkisarul qalb, zuciyarsa ta karye. Ana ƙara kusatuwar Allah, ana ƙara tawazu ga Allah, ana ƙara sanin Allah, ana ƙara wahalar da jiki. Ruhi yana ƙara kusatuwa ga Allah, jiki yana da ibada. Ba wai mutum ya ce kuma ya daina ibada ba, gwargwadon yadda Allah ya baka baiwa, to gwargwadon kuma ya ba kyauta tukuici. Fa alaikum bi adabi suluki, ina horon ku da ladubba na ibada. Suluki, abin da ake kira saliki, wanda ya to wanda zai iya direban da ya san hanya, ya san hanya inda zai iya kaiwa har gurin kuma ya je ya da mutane, shine saliki. Majazubi kuma wanda Allah ya bashi abin ya bincike shi. To shi ko saliki majazubi shi yake nema. Wani bawan Allah ya tambaye ni ba a fi sati ɗaya ba, ya ce so yake sanya wa zawiyarsa suna. Wani suna za a bata? Nace ka sa mata zawiyatu ahli suluki wal jazabi, zawiyar ma abota suluki da jazabi. Kada ya zama baka da suluki sai jazabi, ba za ka kai labari ba. Eh, kada ya zama baka da jazabi sai iya suluki, za ka yi inkari, za ka ƙaryata kuma na Allah ma daga ƙarshe. Duk wanda ya karanci zallar doron shari'a ba shi da jazabi, to yana da matsala. Yanzu nan sai ya ɓata wasu abubuwa. Shi yasa ga muke taka tsantsan wasu abubuwa lokacin waɗannan maganganu. Akwai.
Maganganun da sai ka tattauna me zai kamata ka faɗa tukuna. Kuma bayan mun ma mu ce in mun yi kuskure a taɓa mu ta guri kaza. Saboda haka mutumin na ce sawa zawiyar zawiyat Ahlus suluki wal jazabi. Na ce sai na goya masa da baitin Shehu Ibrahim, na ce Shehu Ibrahim ya ce wa hal abasara ainaka misali sa'iran suluki wa jazabi. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn kenan la'allakum tadhakkarun. Sai ka zama saliki majazubi zaka iya amfana ka amfana. Amma idan ka ɗau ɗaya daga ciki, tsuntsu bai taɓa tashi sama da fuffuke ɗaya ba. Shehu Man Tijjani me ya gaya wa Shehu Ibrahim ana? Eh? Wujata jam'in wa farqin na tuhu daw madawami.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
Wujata jam'in wa farqin na tuhu daw madawami.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
Sayi wujna wal humami dhil fiyuzati sami.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
سوف به قد دفاك أزواك الإزامي.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
منتهى أقدام أصحاب الولايات الفخام.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
مبتدأ أصحاب إبراهيم مصباح الظلام.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
فيضه قد أما دانا له كل الأنام.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
أرسل برا وبرا بين حيوان وجامي.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
في فتوح وكشوف وفنون العلم نامي.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
فاض في ملك ومال فاو مروي كل ذامي.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
فاض في ملك ومال فاو مروي كل ذامي.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
كم خديم صار مخدوما وشيخا صار آمي.
Shehana Barhama Inyas kaulahi gausin zamani.
سايوينا والهمام الفيوضات السامي.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
هو مملوك ملكا صار مرفوع المقام.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
هو مملوك ملكا صار مرفوع المقام.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
هو مكمول شهيرا سيت فوق الأتامي.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
هو معدوم غني حتى على فوق اللئام.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
كم ألوف من مجوس أسلموا دون كتامي.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
كم محب نال قبل الالتقاء فوق المرامي.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
كون سارى سلموا من فيض ذي القطب الإمام.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
كون سارى أسلموا من فيض ذي القطب الإمام.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
دينه دين قوي دائم دون انصرام.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
حسابه قوم خيار هم ملوك في الأنام.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
سبلهم في الله دابا أو صفات أو أسامي.
Sayodina wal humami lil fiyuzati sawami.
علمهم عرفانهم
كالأنبياء دون Sayodina wal humami lil fiyuzati الثواب.
ملام.
سلم أنت السلام وإلا تلتقي سوء الإمام.
سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
وقدرات الآيات
في انخفاض واهتمام. سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
وهم في كل وقت
في الترقي وانتلاب. سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
في أبي إسحاق لما
قد تفانوا من هيام. سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
كركباني حب
دينا إلى يوم القيام. سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
كركباني
حبه دينا
إلى يوم القيام.
سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
وهنيئا
إن قديما كنت وزاد المرام. سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
قد شوقي سقامي
وانتهى لي في كرامي. سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
إن رضيتم فمرادي
في رضاكم ومرامي. سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
واصلوني
واصلوني دائما
هاكم زمامي.
سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
حبكم حقا براني ومهاني عن مقامي.
سائرنا والأمم ذي الفيوضات الثواب.
To lokaci yayi. To da ya ce wujiha ta jam faɗin na tuhu daumar dawani. Aya kansa ne ta ɗebo mu. Wato fuskan nan guda biyu na Shehu Ibrahim shine dawamarsa jam'in mafarkin. Jazaban wasu lukan kenan. Ana can ana nan. Abin da ake nema kenan. Abubuwan da muka faɗa mun faɗe su ne wallahi iyaka fahimta. Magana libasu muharramatan da Shehu Ibrahim ke nufi asali kar mutum ya ɗebo saƙo ya ce zai bayyana su a cikin aikin bin Allah. Sannan muka yi magana kuma shiga ta tufafi. Da wancan wanda ya sa kaya tigijin tigijin yake ganin ya kai, in dai zuciyarsa ba kowa sai Allah, ba shi da matsala. Wanda kuma yake ganin wanda Allah akwai manufarsa, gashi babban shehi, gashi babban halifa, amma ya ki shiga tarwani kowane lokaci kamar yadda magabata suka yi. Wala Allah yana ganin saddin zari'a ce, ko kuma wani binnanci ne haka, ko binnanci ne haka, ko wata wayewa ce haka. To za su samu fita, suna da mafita. Amma dai lallai shigar magabatan nan rauna, mutanen Shehu Ibrahim da rauna aka san su da shiga mai kyau. Yana da kyau a kalli wannan. Allah ya tsarkake manufanmu. Dole kuma tsaya a nan yau ba. Wannan risala kaga za ta ci kwana 3 kenan. To amma dai babu kuma ya cikin aiki ne. Mu ma abin da aka ji mu na kuskure, kullum aikin mu ne muke faɗa. Taba ma kan lambar waya, wallahi ka ba mu shawara, wallahi za mu karɓa. Ko kuma in ka ji mun faɗi wani abu kai kamar wani hari muka kai wa wani, tambaye mu me muke nufi, domin ita magana akwai lokacinta, akwai dalilinta, akwai hikimar sakinta. Wala Allah akwai wata hikima da wala Allah mu muka san me muke magana akai. Ai a Kano muke. Eh, a Kano muke, ba wai dan alfahari ba. Kuma muna girmama dukkan kowa ma, ba wai magana kana Kano ba, in na waje ya fi ka tafiya, ya fi ka tafiya, ko a ina kake. Ko a ina kake, kuma kowa ya fi ka, ko a ina aka yi ka, aka fi ka tafiya, an fi ka tafiya. Shi za mu samu a gobe a ciki. To ya gaya mana duk wanda ya tsaya, to fa ya tsaya za a wuce shi. Wallahi haka shi wuce, duk wanda ya tsaya kai shi gaya mutanen jama'a ne yace ina gaya wa asabiquna al-awwaluna su fa dage da tafiya kar su tsaya. An ce Shehu Ibrahim yana tafiya, an ɗauki wani ya rage masa hanya akan hanya, suna tafiya a mota, sai ce shehu Allah ya sa a ranar lahira irin wannan ma ce in kana kan hanya ba, in kana kan hanyar shari'a za mu haɗu, amma yanzu da ka tsaya kan hanya da rana kai ka tsaya a can nesa za a gan shi. Allah ya tsare mu dan alfarman manzo Allah. Tabana kan lambar waya 0 7 0 36 23 27. Sunansa Sahibul Faiba Maulud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima wa al-khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na ce afwan. Karatu kenan, wannan karatu ne na amana ɗan uwa. Yauwa, karatun fiqhu yana nan, muna nan da hadisai za a yi wannan munasaba ce ta sa haka. Kuma ana bibiyan mu, kuma wajibi ne mu isar da sako a yanzu. Ku ci gaba da haƙuri, mun san inda muka kwana. Yauwa, idan watan Rajab ɗin ma ya wuce, za a dawo kafin kama azumi, azumi ya wuce za a ɗora, sai an sauke waɗannan littafan. Sai an sauke su kuma ƙara wasu in dai muna da rai. In kuma mun mutu wasu a ɗora mu. A to ai yau ne ba gobe ba. Eh, in ta zo.